Daren daɗewa da ku haɗu da Allah. Waɗannan mutane da ake ɗauka, Allah ya danka amanar ransu da dukiyarsu da mutuncinsu a hannunku. Allah zai kira ku, duk jama'an da aka sace nan, Allah zai kira ku ya tambaye ku yaya aka yi kuka bari aka sace su. Za a tambaye ku. Za a tambaye ku. Wata rana Abu Zarrin ya ga Annabi na naɗa gwamnoni, yana ba da mukamai waɗanda za a je a riƙe wurare. Sai ce, ya Rasulallah, ala tasta'miluni? Ya ce, manzo Allah, ni ba za a naɗa ni ba, ni ba za a sa ni akan wani gurbi ba. Fadaraba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam biyadihi ala mankibi. Ya ce Annabi sai ya ɗaga hannu sai ya bugi kafaɗata. Fakala, ya ce, ya Aba Zarri, ya Abu Zarrin, innaka da'if wa innaha amana. Ya ce mishi, Abu Zarrin, kana da rauni gudanarwa. Abu Zarrin mutum ne mai tausayi, shi yana ganin in kai cefanen gidanka ma bai halatta ka kwana da kuɗi ka ce sai gobe ba, ya kamata ka taimaki jama'a da shi. To wannan aka bashi gwamnati kan ba shi kenan ba. Innaka da'if, ya ce kana da rauni a ɓangaren mulki, wa innaha amana, ya ce kuma mulki amana ce, wa innaha yawmal qiyamati kizyun wa nadama. Ya ce ranar alkiyama duk wanda ya karɓi mulki sai ya tozarta, sai ya yi ɗan da na sani, illa man akazaha bi haqqiha, sai wanda ya karɓi mulkin da haƙƙi, wa addal ladhi alaihi fiha, kuma ya sauke nauyin da yake kansa, shine kawai ba zai yi ɗan da na sani ba. A wata riwaya ya ce mishi, Abu Zarrin, ina so maka duk abin da nake so maka yana. Ya ce kar ka karɓa. A ƙarshe ya ce mishi, ko mutum biyu kuka rage a duniya, kar ka yadda a ce kai ne shugabansu. Annabi baya son sa ne? Sai da ya ce mishi, ina so maka duk abin da nake so maka yana. Ya ce ko mutum biyu ne, kar ka yadda a ce kai ne shugaba. Innaha amana, mulki amana ce, wa innaha yawmal qiyamati kizyun wa nadama. Annabi ya ce ranar alkiyama za ta zam kaskanci, za ta zam ɗan da na sani ma wadda ya karɓa, illa man akhazaha bi haqqiha, sai dai wadda ya karɓa bisa haƙƙi, wa adda alladhi alaihi fiha, kuma ya sauke nauyin da yake kansa. Wannan shine ba zai yi ɗan da na sani ba. Annabi ya ce ma min amiri asharatin, ba wani wadda zai mulki mutum goma, goma, ba miliyan ba, ba miliyan 5 ba, ba miliyan 100 ba. Ma min amiri asharatin, Annabi ya ce ba wadda zai shugabanci mutum 10, illa yu'ta bihi yawmal qiyamati maglula, face za a zo da shi ne gaban Allah ranar alkiyama a ɗaure da can, la yafukuhu illa adal, ba abin da zai kunce shi sai adalcinsa, au yubiquhul jawr, ko kuma zaluncinsa ya halakar da shi. Amma duk wanda ya mulki mutum 10 a ɗaure za a zo da shi ranar alkiyama, sai dai adalcinsa ya kunce shi. Wannan akwai abin ribibi a kai? Babu. Babu. Duk abin da gwamna zai yi ko shugaban kasa, duk abin da gwamna zai yi, duk abin da gwamna zai yi, duk girman abin, duk tituna da harkar ruwa da wuta, wallahi kimarsa bai kai ran mutum ɗaya ba. Ya tsare ran mutum ɗaya daga salwanta a gun Allah ya fi duk titunan da za a yi a jiha. Annabi ya ce, lazawalu duniya ahwanu alallahi min katli rajulin muslim. Annabi ya ce gushewar duniya, a ce yau ba duniya, an gasa ta, an ƙone ta, shi ya fi sauƙi a gun Allah akan a kashe musulmi ɗaya. Kun gagara tsare rayukan mutane, me amfanin kwalta? Lazawalu duniya, gushewar duniya, a ce duniya ta halaka, ahwanu alallah, ya fi sauƙi a gun Allah, min katli rajulin muslimin, a ce mutum ɗaya ya mutu.
Annabi ya ce ya fi sauƙi abin Allah. Duk aikin da za a yi a jihar, wallahi a haƙura da shi, a tsare ran musulmi ɗaya, ran mutum ɗaya ya fi ƙima da daraja abin Allah. Amma an zo an kaɗa mutum 100 a ƙarƙashin mulkinka, an kaɗa mutum 150 a ƙarƙashin mulkinka. Dukiyar da za a iya aiki domin kare addinin mutane da mutuncin mutane da rayuwar mutane da han wayannan su ne ad-daruratul khams, ad-daruriyatul khams. Addinin mutane, ran mutane, dukiyar mutane, mutuncin mutane, addinin mutane, ran mutane, hankalinsu, kar a bar kayan shaye-shaye ya shigo, dukiyarsu da mutuncinsu. Dole ne wannan, dole ne. Duk wadda ka bari ya tafi gaban Allah baka tsare mishi wannan ba, ka zauna lafiya. To wani fashi iya damuwansa kawai a ce ya mulki jihar ne, shi kansa bayi da tsari a hannunsa, shi dai kawai a ce ya zama gwamna, ya zama gwamna. Haka ne ko ba haka ba? Kawai ya mulki mutane shine iya damuwansa. To idan ka mulki mutane na shekara 8, ka je ka yi kwanciyan kabarin shekara 100 a ɓacin rai, ka ci riba? To gane da dukiyar al'umma ta zama, dukiyar al'umma ta zama nashi da makusantansa. Haka ne, matarsa 'yar kwangila ce, ƙaninsa ɗan kwangila ne, yayansa ɗan kwangila ne, shi ma gwamna ɗan kwangila ne. To kuɗin al'umma, kuɗin al'umma a yadda ake so da su, su kuma al'ummar da yake hakki ne a tsare musu, ba tsare musu ba, ba tsare musu. Ga yadda jama'a suke rayuwa yau dai an wayi gari a ƙasar nan, kowa kaga ya shiga gidansa ya rufe, shahada ce kawai. Na farko dai ka san baka isa ka ce ba da a iya shiga gidanka ba, kuma baka isa ka ce in an shiga da a kawo ma ɗauki ba. Shahada kawai da kai ka je ka kwanta. Haka ne ko ba haka ba ne? Duk wadda kaga ya shiga gidansa ya kwanta, wallahi shahada ce. Shi bai isa ya ce gidansa ya fi ƙarfin a shiga ba, kuma bai isa ya ce in an shiga za a zo a ƙwace shi ba. Kawai ka ja ƙofanka ka tura, shi kenan. Haka ne, dukiyar da ya kamata kuma, dukiyar da ya kamata kuma a yi wannan aiki don tsare rayukan mutane, an je ana watandarta. Haka ne,